Of the honorable members of the Honorable House, for us, we ascertain the number of 18 honorable members that were approached with by the oppositions. They were honorable members have received those. I'm coming to the bribery allegation. Actually, Rahmanir Rahim. 'Yan jarida da suke wannan wuri, muna muku barka da zuwa wannan gida na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, wannan gida mai albarka. A ƙarƙashin jagorancin Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, kakakin wannan majalisa ta dokoki ta jihar Zamfara, wanda nake shugabanta wannan kwamiti na yaɗa labarai. Kamar yadda kuka sani, satin da ya gabata mun tara ku a nan mun muku bayani, shi yasa muka ƙara tara ku domin mu yi muku bayanin inda muke da wace matsaya muke, domin kuma ku yi tambayoyi waɗanda al'umma za su zo su jiya domin a wayan ma kowa da kai ne. Kamar yadda kuka sani, tsari ne na doka wanda doka ta ce dole sai mun shiga cikin a zauren majalisa mun yi zaɓe, wanda zaɓen nan shine kowa zai ɗaga hannu, ana so a samu kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisu, wanda mu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara kashi 2 bisa 3 mutum 16 zai kama. Don haka da muka zo aka yi wannan zaɓe a zauren majalisa, makin mu samu ma mutum 16, cikin iyawa Allah sai muka samu mutum 18 waɗanda suka zaɓi cewa a tsige mataimakin gwamna. Kuma bayan an gama wannan, aka tura wannan resolution da aka yi da wannan zaɓen da muka yi, aka tura ma a babban mai shari'a ta jihar Zamfara, Honorable Justice Kule Aliyu, wanda wannan recommendation na majalisa yana iskota, bata tsaya wata wata ba, ita ma ta naɗa wannan kwamitin, wanda kuma 'yan jarida da duniya sun ga cewa an naɗa wannan kwamitin jiya wanda za su yi wannan bincike. To har yau jiya majalisar dokoki ta jihar Zamfara shirye take da ta gabatar da waɗannan laifuka a gaban wannan kwamiti domin jaddadar da su, don a kuma maimma majalisa ta yi hukuncin da ya kamata ta yi game da mataimakin gwamna na jihar Zamfara. Kuma ina so in ƙara sanar da al'umma cewa duk duniya, duk duniya babu wata kotu da ka iya dakatar da majalisar dokoki ga yunkurin da take yi. Tun da yunkurin da take yi na cire mataimakin gwamna ba ya saba ma doka ba ne, sai dai idan har an gama wannan yunkurin, an yi abin da za a yi, in zai je kotu ne ya je kotu, sannan lokacin za a diba a gani abin da muka yi, shin mun saba ma doka. Saboda haka babu wanda ya dakatar da mu. Ku ji ana ta labarai na ƙarya na ƙanzon kurege cewa an dakatar da majalisa daga aikin da take. Babu kotun da za ta dakatar da abin da majalisa take yi. Kuma kotu ta tabbatar da haka jiya, kuma kotu bata ce mu tsaya ba, kotu bata ce kada a yi ba, kuma ana nan ana ci gaba da yi, kuma insha Allah process ɗinmu yana tahiya daidai bisa tsari na doka. So assalamu alaikum, ina ga a wannan gaba zan dakata. Now.